Wallahi jami'an tsaro da shugabannin Najeriya kun ji kunya. Wallahi kun ji kunya. Shugabannin Najeriya kun ji kunya. Kuma ku jira ku ga yadda Allah zai yi da ku. Ba don komai ba sai kun gaza kare haƙƙoƙin bayansa da kuka ɗau alƙawari. Amma na matayenku gashi nan duk kun abin ma da ba a ɗora muku ba ma kun kare. Shi yasa kuma Allah ya jarrabe ku, ku kuma bala'inku da masifarku sai ya jarrabe ku akan 'ya'yan nan naku da matanku. Yawancin shugabanninmu ba su da babban fargaba da babban masifa face 'ya'yansu da matansu. Kowannenku da zai auri wannan matar tasa, waliyanta sun gindaya maka sharaɗi: cinta, shanta, tufafinta, suturarta, kula da lafiyarta, ka ce ka yarda. Aka ɗauke ta aka baka. To wannan sharaɗin da iyayen matarka suka yi ma daidai yake da ranar da aka zo aka rantsar da kai ka ci zaɓe da Alkur'ani. Ko da yake duk da yake wasunku ba tsoron Allah suke ba, wasun kuma ba su yarda da Allahn ba, kuma suna musulmai, to ko da sun cire Alkur'anin daga cikin gafaka, ma'ana jakar Alkur'anin da ake sako Alkur'anin a ciki, sun cika ta da kwalin sigari, to tuwo dai ba a canza masa suna. Yadda kuka ɗaukar wa iyayen matanku wannan alƙawarin, haka kuka ɗaukar wa Allah Subhanahu wa ta'ala rantsar da ku da aka yi da Alkur'ani. Kun ce za ku kula da bayansa, za ku kula da bayan Allah, za ku kula musu da iliminsu, da lafiyarsu, da dukiyoyinsu, da kuma rayukansu. Abin takaici, yanzu ba ma ta ilimin ake ba, ba kuma ma ta lafiya ake ba, ba ma kuma ta abinci ake ba, komai a bassu da ransu ma yanzu ran yana nema ya gagara. Saboda kun raina Allah, ba ganinsa kuke ba. Amma iyayen matan kuma abin ma da ba su ɗora muku ba kun kare. Shi yasa kuma Allah ya jarrabe ku akan waɗannan ɗin. Saboda ba yadda za a yi ku hana wasu bacci, ku ku je ku kwanta ku yi bacci. Hana bacci ma tukunna kuma. Saboda ran bayinsa, ran bayinsa da kuka gaza karewa, yau gashi ran bayinsa ya zama na ba komai ba. Mai martaba Sarkin Gobir, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, kuma muna wa iyalansa ta'aziyya tare da dukkanin al'ummar da ake kashe ba gaira ba dalili. Ƙabila a ƙasar Najeriya kowace iri ce wadda ba ta son zaman lafiya, Ubangiji Allah kai mana maganin kowace irin ƙabila ce muddin ba ta son zaman lafiya. Kowace irin ƙabila ce Allah ya mana maganinta. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matasa, abin baƙin ciki, abin kaico kuma, kana matashi wai a Najeriya kana jin tsoron ɗaure ko mutuwa. Bacin kuma an kashe ka, an riga an ɗaure ka, an ƙaƙaba maka talauci ta ƙarfin tsiya, an mai da 'yan uwanmu mabarata. An zo ana raba musu sadaka wai da sunan tallafi. An ƙaƙaba mana talauci da yunwa ta ƙarfin tsiya, an zo ana raba 'yan uwanmu da iyayenmu sadaka wai da zummar rage raɗaɗi. Abin takaici, an zo ana yaɗa iyayen wasu, 'ya'yan wasu, su ma kuma ba yadda za su yi ne saboda ba su da yadda za su yi yasa suka zo. Amma wai kana matashi kake jin tsoron ɗauri ko mutuwa a ƙasar Najeriya. Bacin an kashe ka, an ɗaure ka, yau na kurkuku ya fi da dama, ya fi ma al'umma da dama da suke yawo a ƙafa, suke yawo a ƙasar Najeriya waɗanda ba 'yan kurkuku ba. Na kurkuku sun fi su jin daɗi wasunsu da dama. Saboda na kurkuku ya san ko ba komai zai ci ya kwanta har sau ukun nan, kuma baya fargaba wani abu zai zo ya same shi. Kai ka kullum kana ɗarɗar kana sake a waje, kuma baka ci ka ƙoshin ba. Ba za ka yi yaƙi da waɗannan azzaluman ba? Sannan kuma duk wata ƙasa a duniya inda za a taɓa mata wannan fannin guda uku, kowace ƙasa ce ta mutu. Ko a ina take a duniya, fannin ilimi, fannin lafiya, fannin tsaro. Gaya min a Najeriya wani fanni ne bai taɓu ba? To kai yanzu kai matashi ba a gama kashe ka ba, haka ke jin tsoron mutuwa? Matasa, sai mun tsaya mun jajirce, mun yaƙi azzalumai, mu cire ɓangaranci, mu cire son zuciya, mu cire kuma ra'ayi.
Kurin mu ba hanya ɗaya, murya ɗaya.